أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da juna a wannan yammaci mai tarin albarka na ranar Alhamis, wanda ya dace da 20 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1441 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da garin Maka zuwa Madina. Kuma ita ce rana ta 16 wata na ɗaya shekara ta 2019 ko kuma da 20 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da garin Maka zuwa Madina, don ci gaba a cikin darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a wannan makaranta tamu mai albarka da ke masallacin Zamfo Plaza a unguwar Zamfo da ke cikin garin Abuja. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara wa wannan gari tsari da kariya da albarka da kuma ragowar garuruwan musulmi. A darasin da ya gabata, idan 'yan uwa ba su manta ba, mun tsaya ne ƙarshen ayoyin Suratu Ibrahim. Yau kuma in Allah ya yadda za mu tashi farkon ayoyin Suratul Hijir. Muna roƙon Ubangiji mai girma ɗaukaka ya sa mu fahimci ayoyin daidai kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Allah ya ce mai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Wannan sura, kamar yadda muka faɗa, sunanta Suratul Hijri. An ambace ta da wannan suna na Suratul Hijri saboda ambatan wannan kalma ya zo a cikin surar. Allah Ta'ala ya ambaci wasu mutane da suna Ashabul Hijir. Su ne mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Su ake kira da suna Ashabul Hijir. Lafazin hijir ɗin wuri ne da suka rayu, nan ne garinsu, nan ne unguwanninsu da suka rayu. Wannan sura makiya ce, ma'ana an saukar da ita kafin hijirar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Maka zuwa Madina, kuma tana kunshe da ayoyi guda 99, ɗari ba ɗaya. Ita ce sura ta 15 idan ka faro ƙirgen surorin Alƙur'ani daga Suratul Fatiha. Sannan kuma ita ce sura ta 57 ta fuskar sauka. Ta sauka bayan Allah ya saukar da Suratu Yusuf, kafin Ubangiji mai girma ɗaukaka ya saukar da Suratul An'am. Babban abin da wannan sura take karantar da mu shine bayani akan girman Alƙur'ani. Sannan kuma abu na biyu, za ta yi mana bayani akan irin abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yi wa kafirai alkawari da shi na azaba. Idan sun mutu, wannan azaba gaskiya ce, za ta tabbata a gare su. Har ila yau surar ta ambaci wasu daga cikin labarurruka na annabawa, kamar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim, Annabi Lut, Annabi Shu'aibu, Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Har ila yau Wannan sura ta yi bayani akan gaskiyar annabtar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kuma yanda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya kintsa duniya, ya gyara ta, ya taskace ta, ya tsaftace ta kafin ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, don a nuna wa duniya irin albarkar da take cikin wahayi da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shi zuwa ga al'umma. Muna roƙon Ubangiji mai girma ɗaukaka ya samu fahimci ayoyin surar daidai kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Bayan bismillah, Ubangiji ta'ala ya ce alif lam ra. Waɗannan lafuzza mun sha faɗa a duk sanda munasabar zance ta kama, su ake kira da suna huruful muqatta'a, wato haruffa waɗanda da su ne ake gina zance na Larabci da su. Alifun da lamun da ra'un da ire-irensu ake gina zance na Larabci da su. Wasu daga cikin malamai idan suka zo irin wannan gaba ta haruffa sukan ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah ta'ala shine mafi sani dangane da abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Suna mai da tawilin ma'anar waɗannan haruffa zuwa ga Ubangiji ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Babu wanda ya san tawilinsa in ba Ubangiji mai girma ɗaukaka ba. Wasu kuma daga cikin malamai sukan yi istinbadi su ce irin waɗannan haruffa huruf ne na tahaddi, haruffa ne na ƙalubalanta. Ubangiji mai girma ɗaukaka yana ƙalubalantar kafirai da su akan littafin Alƙur'ani, yana gaya musu cewa Alƙur'ani an gina shi ne akan irin waɗannan haruffa na alifun da lamun da ra'un ko alifun da lamun da mimun. Don haka su ma zancen da suke na yau da gobe akan harshen su, ai suna yi ne da irin waɗannan haruffa, in sun isa su zo da kwatankwacin Alƙur'ani mai ɗauke da irin waɗannan haruffa. Shi sa ma suka ce za ka ga sau da dama idan Allah ya ambaci waɗannan haruffa, abin da yake biyo bayansa da shi shine magana akan Alƙur'ani, kamar yadda a wannan sura bayan Ubangiji ta'ala ya ce alif lam ra, sai ce tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Waɗancan ayoyi ne na littafi wa ƙur'anin da kuma abin karatu mubinun wanda yake mabayyani. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Wato ainihin waɗanda suka zamanto kafirai suna kwaɗayi, za su buƙaci, za su kwaɗaici law kanu muslimin, ina ma a ce su musulmai ne. Zarhum, Allah ya ce rabu da su, ya akulu su ci, wa ya tamatta'u kuma su ji daɗi, wa yulhihimul amalu, burika ya dabaibaye zukatansu, fasawfa ya'lamun, da sannu za su sani. Allah ta'ala ya ce tilka ayatul kitab, waɗancan ayoyi ne na alkitab, littafi, wa ƙur'anin kuma abin karatu, mubinun wanda yake a bayyane. A nan wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yi ishara zuwa ga Alƙur'ani da ishara wacce take ba'ida, ya ce tilka ayatul kitab, waɗancan ayoyi ne na littafi. Wasu daga cikin malamai suna fassara irin wannan ishara da cewar Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yi ta ne domin ya nuna girman Alƙur'ani da girman matsayin Alƙur'ani. Inda za ka kwatanta shi da wasu littattafai ba shi ba, to Alƙur'ani ya kere wa dukkanin wani abin karatu. Shi sa za mu gama a Suratul Baqara, bayan Allah ta'ala ya ce alif lam mim, sai ya ce zalikal kitabu la raiba fi, wancan littafin babu kokwanto a cikinsa. Ma'ana an ce masa zalikal kitab li'uluwi martabatihi wa manzilatihi, dan a nuna maka girman martabar Alƙur'ani da kuma girman matsayin Alƙur'ani din. Shine ma'anar da Allah yake nufi da nuna isharar saba'ida a nan wajen da cewa tilka ayatul kitab, waɗancan ayoyi masu daraja masu girman matsayi waɗanda sama ta yi wa yaro nisa, to ayoyi ne na alkitab, sanannen littafin nan. Alif da lam ɗin da ke ciki ma'arifa ce, wato sanannen littafin nan na Alƙur'ani. Wa ƙur'anin kuma abin karatu ne, ma'ana ana karanta su kenan. Ko kuma ya zamanto wa ƙur'an shi ma dai sunan Alƙur'ani ɗin, wanda lafazin ƙur'an ɗin wato alam ne, suna ne wanda yake ɗaya-ɗaya. Babu wani littafi da ake kira da suna ƙur'ani in ba wannan littafi ɗin ba. Allah bai taɓa sauko da wani littafi mai suna ƙur'ani ba sai shi. Shi yasa a nan wajen Allah ta'ala ya kashi na kira wa ƙur'anin, Kuma Alƙur'ani mubinun, wanda yake bayyana komai, wanda yake nuna duk abin da ke cikin Alƙur'ani a bayyane yake. Babu wani abu da yake zamantowa a ɓoye, babu wani abu wanda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake sa shi a cikin duhu. A'a, komai a bayyane yake filla filla. In akwai wani jawabi a cikin Alƙur'ani da yake a ɓoye, to kai ne ya ɓuya a gare ka, baka gane shi ba ne ba. Amma masana sun san duk abin da ke cikin Alƙur'ani a bayyane yake filla filla. Allah ta'ala ya ce ruba ma yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Wato ainihin da sannu waɗanda suka zamanto kafirai za su yi kwaɗayi, za su yi fata, za su yi dana sanin laukanu musulmina, ina ma a ce su musulmai ne. Abdullahi ɗan Abbas a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa annal kuffara lamma uridu ala nar. Wannan zai faru ne lokacin da kafirai aka bijirto da su zuwa ga wuta, tamannau an allau kanu musulmin, za su ringa fata suna kwaɗayin ina ma a ce su musulmi ne. Ma'ana za su yi regretting, za su yi da na sani akan rayuwar da suka yi a duniya ta kafirci, za su ƙaunaci ina ma a ce su musulmai ne. Hadisi ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad ibn Hanbal, haka wato ainihin Imamu Tabarani, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafinsa Al-Mu'jam ya fitar da hadisi din daga ruwayar Abdullahi dan Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna nasan min ahli la ilaha illallah yadkhuluna an-nar bi zunubihim. Akwai wasu mutane daga cikin ma'abota la ilaha illallah, ma'ana daga cikin musulmai, yadkhuluna an-nar bi dhunubihim, za su shiga wuta saboda dalilin zunubinsu. Ma'ana a duniya sun saba wa Allah, sun zakke wa abubuwan da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya hana su. Saboda haka sai in an tashi alkiyama, Ubangiji ta'ala sai ya kai su gidan wuta ta dalilin wannan zunubin tasu. Fa yaqulu lahum ahlul Lata wal Uzza, sai mushrikai waɗanda suka bauta wa Lata da Uzza sai su kalli mummunan, wato masu imanin nan, musulman nan da suka shiga gidan wuta, sai su ce da su ma aghna ankum qaulukum la ilaha illallah. Maganar ku da kuka ringa faɗa a duniya ta la ilaha illallah yau bata tsinana muku komai ba, domin ga mu da mu da ku mun tsinci kanmu a matsayi ɗaya, da mu da ba mu ce la ilaha illallah ba, da ku da kuka ce la ilaha illallah, duk dai gashi makoman mu guda ɗaya ce. Wa antum ma'ana finnar, gashi yau kuna tare da mu a cikin wuta. Fa ghadiba Allahu lahum fa yakhrujahum, sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya fushi saboda waɗannan mummunai ɗin, saboda yana kishin waɗanda suke la ilaha illallah. Da haka sai ya fushi, sai ya fitar da su daga cikin wutar jahannama, sai ya kawo su zuwa ga aljanna, sai ya sanya su a cikin wani tafki da ake kiransa da suna ma'ul hayati, wato su sha ruwan rayuwa. Duk irin abin da suka ebo a wutar jahannama ɗin nan na ƙonewa da yanda suka yi baƙiƙirin, sai wannan ƙonewar ta warke, su zagwanye, su kyau, su dawo cikin hayyacinsu. Saboda haka sai su dawo gidan aljanna. A wannan lokacin sai waɗanda suka zamanto kafirai sai su ringa fatan laukanu musulmi, ina ma a ce su musulmai ne. Wannan saboda sun ga kalmar la ilaha illallahu ta ceci waɗancan waɗanda suka zamanto musulmai. Da haka sai Ubangiji mai girma ɗaukaka sai ya shigar da su gidan aljanna. Idan ya shigar da su gidan aljanna, to akwai wani tabo baki a fuskarsu saboda zaman da suka yi a wutar jahannama, baƙin tabo ya fito a fuskarsu. Sai mutanen aljanna sai su ringa kiransu da suna jahannamiyun, ma'ana waɗanda suka taɓa rayuwa a jahannama, koma 'yan jahannama. Haka za a ringa tsokanarsu ana zolayarsu, duk inda aka gansu sun wuce sai a ringa cewa jahannamiyun, wato foma fursunan jahannama. Wannan magana da za a gaya musu sai ta ɓata musu rai, sai su kai kuka zuwa ga Ubangiji mai girma ɗaukaka su ce ya Rab, ya Ubangiji mai girma ɗaukaka, izhab anna hazal ism, a tafiyar mana da wannan suna ɗin, ba ma jin daɗinsa. Dan ba wanda zai ji daɗin a ringa ce masa jahannami, wanda ya taɓa zama a jahannama. Fa ya'muruhum, sai Ubangiji mai girma ɗaukaka sai ya umarce su, fa yagtasiluna fi nahari, wato fi nahari jahannam, sai su je su yi wanka a cikin ƙoramar jahannama. Fa ya zahaba zalikal ismu minhum, wannan baƙin fuskar tasu da ake gani a kwatancensu a ce musu jahannam, sai wannan baƙin fuskar ya tafi, shikenan sunan sai ya ɓace. Daga ranar sun zamanto Ba su ne jahannamiyun ba. Saboda haka wannan hadisi yana nuna mana cewa wato idan aka shiga wutar jahannama, kafirai suka shiga wutar jahannama, za su yi da na sani, su ringa ganin cewar ina ma su musulmai ne. Allah ta'ala ya ce zarhum ya akulu, rabu da su su ci gaba da ci. Mana kada ka damu da irin abin da suka tsinci kansu da shi a gidan duniya na abinci da kayan jin daɗi da abubuwa da suke more rayuwa da su. Wani abubuwan ya halatta su ci, wani abubuwan bai halatta su ci ba. Kada ka damu da yadda suke ɗirkar abinci, ƙyale su, a iya nan duniya ne za su ci wannan daɗi ɗin. In an je kiyama ba su ba irin wannan abinci ɗin. Wannan kuma sai yake nuna mana yadda kafiri yake bawa abinci muhimmanci. Yana daga cikin ɗabi'a ta kafirai bawa abinci muhimmanci. Duk inda kafiri yake zaka ga yana ci yana ƙoshi, kamar yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa haƙiƙa waɗanda suka zamanto kafirai ya akuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswallahum. Waɗanda suka zamanto kafirai suna cin abinci kamar yadda dabbobi suke cin abinci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa a cikin hadisi cewa al-mu'minu ya'kulu fi mi'an wahida. Mumini yana ci da hanji ɗaya ne, ko ƙaƙa ya samu ya ci sai ya ƙoshi sai ya haƙura. Wal kafiru ya'kulu fi sab'ati am'a. Shi kuma kafiri yana ci da hanji bakwai. Shi yasa zaka ga baya controlling ɗin abinci. Safe yana tashi ya samu teba ya karya da ita, in an jima ya danna amala, in an jima ya samu kafa ya danna, ya sha giya, ya sha burkutu, ya ci nama, ya ci alade, ya ci kare, haka dai ya ta hayam hayam yana ta danna ma cikinsa, saboda shi hanji bakwai yake da shi. To shine Allah ya ce ƙyale su, ya akulu su ci, wa ya tamatta'u kuma su ji ɗan daɗi a duniya. Iya abin da za su yi a duniyar kawai wannan jin daɗi ne, su hau jirgi, su samu mulki, su gina gida, su kaza, su kaza. Wannan shine kaɗai jin daɗin da za su a duniya. Wa yulhihimul amal, rabu da su buri ya lulluɓe zukatansu, domin wannan burin da zai lulluɓe zukatansu shine zai ruɗe su gabarin bin Ubangiji mai girma ɗaukaka. Zuciyarsa ba za ta karkata har ta iya tuna saƙon Ubangiji mai girma ɗaukaka ba, balle ta yi imani. Shine a ƙarshe Allah ya ce fasaufa ya'lamun, kuma da sannu za su sani. Ma'ana a nan wajen Ubangiji ta'ala yana musu gatse ne, yana musu gargaɗi ne, kamar mutum ne ko ɗanka ya maka laifi sai ka kalle shi ka ce masa za mu haɗu da kai, da sannu za ka sani. To haka Ubangiji mai girma ɗaukaka ya musu wannan gatse ɗin, ya yi musu wannan gargaɗi ɗin, ya ce za su haɗu, da sannu za su sani. Aya ta gaba Allah ya ce min
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Wa ma ahlakna min qaryatin, kuma ba mu halakar min qaryatin daga wata alƙarya ba, illa walaha kitabun ma'lum, face sai ita wannan alƙarya ɗin tana da littafi wanda yake sananne. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma da za ta rigayi ajalinta, wa ma yasta'khirun, kuma ba za a taɓa jinkirta musu ba. A nan wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ci gaba da jan hankalin Ƙuraishawa, yana gaya musu cewar duk al'ummar da Ubangiji ta'ala ya halakar kafin su, dalilin halakar da su shine Allah ta'ala ya saukar musu da littafi, ya aiko musu da manzanni, kuma sun ƙaryata waɗannan manzanni ɗin, sun ƙi yin biyayya da abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya saukar musu da shi na littafi. Wannan dalilin ne yasa Allah ya halakar da waɗannan al'ummatai ɗin. Saboda haka su ma ƙofa a buɗe take, idan har ba za su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, ba za su yi imani da littafin Alƙur'ani ba, to da sannu Ubangiji mai girma ɗaukaka zai halakar da su irin yadda ya halakar da alƙaryatun da suka wuce a bayansu. Shine Allah ta'ala a nan yake cewa wa ma ahlakna min qaryatin, babu wata alƙarya da muka halakar illa walaha kitabun ma'lum, face sai da muka sanya mata ita wannan alƙarya ɗin, ko kuma ahla ƙarya ɗin, mutanen wannan alƙarya ɗin suna da kitabun ma'lum, wato littafi wanda yake sananne. Wasu daga cikin malamai suka fassara lafazin kitab a nan waɗanda cewa shine littafi da Allah ta'ala yake aiko annabawa da shi. Wannan kuma sai ya nuna mana cewa ashe kowane annabi da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya aiko, Allah ta'ala ya aiko shi ne da littafi, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a suratul Baqara, Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitab. Allah ya saukar da littafi a tare da su. Kaga wannan yake nuna kowace al'umma Ubangiji ta'ala da ya aika mata manzo, Allah ta'ala ya bawa wannan manzo ɗin guzurin littafi ma'alumun, wato littafi wanda yake sananne. A nan wajen sananne ne a wajen al'umma ɗin. Da za a je a tambaye su, za su gaya maka sunan littafi ɗin. Amma ba dole ba ne ku da ake bawa labari a cikin Alƙur'ani littafin ya zamanto sananne a wajen ku. Domin littattafan da Allah ya saukar da annabawan da Ubangiji ta'ala ya aiko ba dukkaninsu ba ne ya baku labari. Wasu daga cikin ku Allah, wasu daga cikinsu Ubangiji ta'ala ya baku labarin su, wasu daga ciki kuma Ubangiji ta'ala bai baku labarin su ba. Da haka ma'alumun a nan wajen sananne ne a wajen waɗancan al'umma ɗin. Inda za ka je ka tambaye su, to da za su gaya maka cewa eh, tabbas an ba mu littafi kaza. Wasu kuma daga cikin malamai suka fassara lafazin kitab a nan waɗanda cewa shine ajal. Wato sai ya zamanto takadirin zancen shine wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha ajalun ma'lum. Babu wata alƙarya da muka halakar da mutanen cikinta face sai da muka sanya musu lokaci wanda yake sananne. Mana Allah baya yin al'amura haka ta ci barkatai. Komai na Ubangiji mai girma ɗaukaka tsara shi yake kafin ya gudanar da shi. Kowane abu Ubangiji mai girma ɗaukaka ya sanya masa lokaci, ya sanya masa lokacin farawa, ya sanya masa lokacin ƙarewa. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kowanne Ubangiji mai girma ɗaukaka ya sanya masa lokaci. To kowace alƙarya akwai lokacin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya tanadar mata, ya yi alkawarin zai halakar da ita a wannan lokaci ɗin. Da haka idan lokacin ya zo, bata isa ta guje ma wannan lokaci ɗin ba, kuma bata isa a yi mata alfarma a yi mata jinkiri ba. Shi yasa a gaba Allah ta'ala ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha. Babu wata al'umma daga cikin waɗannan al'ummatai ɗin da ta isa ta guje ma ajalinta. In Allah ta'ala ya kawo wannan ajali ɗin, bata isa ta guje masa ba. Wa ma yasta'khiruna, kuma ba su isa a jinkirta musu ba. Ba wanda za a yi wa alfarma a jinkirta masa cikin ajalinsa. Shine ma'anar wa ma yasta'khirun. Aya ta gaba Allah ya ce me?
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Wa qalu, kuma suka ce, ya ayyuhal ladzi nuzzila alaihi zikir, ya kai wannan da yake da'awar an saukar da zikiri a gare shi a kansa, innaka lamajnun, tabbas kai marashin hankali ne. Law ma ta'atina bil mala'ika, dan me yasa ma ba za ka zo mana da mala'iku ba? In kunta minas sadiqin, in har kai ɗin ka kasance cikin masu gaskiya. Ma nunazzilul mala'ika, ba ma saukar da mala'iku illa bil haqqi, face sai da gaskiya. Wa ma kanu idhan munzarin, kuma su ɗin da ɗai ba su zamanto waɗanda wato ababen ɗaga musu ƙafa ba ko ababen dakonsu ba. Inna nahnu nazzalna zikira, tabbas mu ne waɗanda muka saukar da azzikiru, wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne waɗanda muka zamanto masu bayar da kariya gare shi. A gaban Ubangiji mai girma ɗaukaka sai fara labarta mana irin halin kafirai mushrikai, yanda suka ringa zagin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka kai makura cikin yi masa izgili da ɓata masa suna. Allah ta'ala ya ce wa ƙalu, kuma suka ce, ya ayyuhal ladzi nuzzila alaihi zikir, ya kai wannan da aka saukar da zikiri a kansa. Ma'ana a nan wajen ba wai sun faɗa haka ba ne don sun yadda sun amince Allah ya saukar masa da azzikiru ɗin. A'a, sun faɗa ne suna masu izgili. Wato ya kai wanda kake da'awa, allazi yadda'i annahu nuzila alaihi zikir, ya kai wanda kake da'awa cewa an saukar maka da zikiri. Lafazin azzikiru a nan wajen galibin malaman tafsiri suka fassara shi da cewa shine Alqur'ani. Allah ta'ala ya faɗi lafazin azzikiru a wurare da dama Yana nufin Alƙur'ani, kamar a wannan aya da take gabanmu da ayar da take gaba, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Wato ya kai wanda kake da'awar an saukar maka da Alƙur'ani, innaka lamajnun, kai marashin hankali ne. Wato wannan shine makura cikin rashin mutunci da wata al'umma za ta yi wa annabinta. Duk irin al'ummar da suka wuce a baya, duk abin da suka taka na rashin mutunci akan annabawansu, babu irin abin da Ƙuraishawa mushirkansu ba su yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Irin wannan kalma da suka danganta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ita, ba a kansu aka fara ba. Fir'auna ya gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam irin wannan kalma ɗin, ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaikum lamajnun. Tabbas manzan nan naku da aka turo zuwa gare ku. Kaga nan akwai izgili a cikin magana, inna rasulakum, manzanku, kaga naku ne shi ba nasa ba. Saboda haka da'awarsa ku ta shafa, ku talakawa, mu manya ba ma cikin da'awarsa. Allazi ursila ilaikum, wanda aka turo shi zuwa gare ku, ba fa mu aka turo ba, dan ma kada ya sa rai za mu yi imani da shi. La majnun, marashin hankali ne. To haka su ma a nan idan ka kalla suka ce ya ayyuhal ladzi nuzzila alaihi zikr, sai suka kawo fi'ili na inzal din da siga ta fi'ili madi mabniyun lil majhul, wanda aka saukar masa, dan su nuna yanda suka ɗauki abin da rashin muhimmanci, dan su nuna maka irin yanda ba su yadda da saukar ba. Inda sun yadda, da sai su ambaci fa'ili din wanda ya saukar masa da Alƙur'ani din, da sai su ce ya kai wanda Allah ya saukarwa da Alƙur'ani. In suka yi haka ai sun mutunta risala din, sun girmama saukar da Alƙur'ani din. Amma nuzzila alaihi zikir, wanda aka saukar masa, can kai ta matse maka aka saukar maka, mu ba a saukar mana ba. Innaka lamajnun, tabbas kai marashin hankali ne. Haka mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, zaka ga shi ma haka suka yi masa wannan rainin hankali din. Ya alu ya Shu'aibu, a salatuka ta'muruka an natruka ma kana ya'budu aba'ana aw an naf'ala fi amrina ma nasha, innaka la antal halimur rashid. Tabbas kai mai haƙuri ne shiryayye, sannu shiryayye. Mu duk ka ɗauke mu mutanen banza, su ne mu ne, kai ne kaɗai shiryayye, mu ba shiryayyu ba ne, kai ne shiryayye. To wannan wata hanya ce da masu gaba da gaskiya suke bi wajen sukar wanda yake gaya musu gaskiya. Wani lokacin a cikin kafirai a same su, wani lokacin hatta a cikin musulmai ana samun irin waɗannan mutanen da ba sa son gaskiya, sai kaga suna izgili ga masu gaskiya, suna izgili ko dai da siffarka wacce ka siffantu da ita na addini, ka tsaye da gemu, ka ɗage wando, a rinƙa maka izgili da wannan siffa ɗin, ko kuma da yanayin yadda kake magana, ko da yanayin yadda kake karantar da mutane. Wani haka kurin zai ringa maka izgili. To sai Allah yake baka irin waɗannan labarurruka ɗin don ya kwantar da hankalinka, ba kanka aka fara ba. Idan har za a kalli Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ar-rasulul amin, manzo wanda yake amintacce, khataman nabiyina wa imamul mursalin, wanda yake cikamakon annabawa, shugaban dukkanin manzanni, in za a kalle shi a ce masa innaka lamajnun, to kai me ya rage? Wace kalma za a gaya maka wacce za ta bata maka rai? Wannan shine makura cikin rashin mutunci. An yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi, to kai menene ya rage maka? Kaga babu abu da ya rage da za a gaya maka ya tayar maka da hankali a cikin da'awa. Dama haka tafarkin da'awar yake, ya gaji kwazazzabai iri-iri, ya gaji a zage ka, ya gaji a maka sharri, ya gaji a ci mutuncinka, ya gaji wahalhalu iri-iri. Tun kana yi mutane suna ganin wato baka da hankali, suna ganin kai ɓatacce ne, irin yanda mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam suka kalle shi suka ce innaka lafi dalalin mubin. Annabin Allah da yake kiransu zuwa ga addinin Allah suka ce kana cikin bata wanda yake mabayyani. Ya tashi annabin Allah yana kare kansa, yana ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Ya ku mutane na, ni ba batacce ba ne ba, babu wani bata a tare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga wajen ubangijin talikai. In har za a kalli irin su Annabi Salihu alaihi salatu wassalam a ce musu wawaye ne, su tashi su kare kansu su ce ya qaumi laysa bi safahatun walakin ni rasulun min rabbil alamin. Ya ku mutane na, babu wauta a tare da ni, ni manzo ne daga wajen ubangijin talikai. To idan har za a gaya annabawan Allah haka, to kai dan an gaya maka sai ka kwantar da hankalinka ce to yanzu ne ma na yadda ina kan gaskiya, yanzu ne na gano cewa ashe abin da nake din ya dace da tafarkin annabawa din. In kana da'awa ba a zage ka ba, ba a ci mutuncinka ba, ba a soke ka ba, ba a yi maka sharri ba, to tuhumi da'awarka. Shin abin da kake kai na da'awa ɗin nan gaskiya ne?
In abin da kake kai na gaskiya ne, to tuhumi ikhlasinka. Dole sai an zage ka, sai an soke ka, sai an yi maka ƙarya, sai an maka sharri, sai an ce ka sai nono ka ba babarka, sai an ce ma mugun bawa, sai an ce ma kaza, sai an ce ma kaza. Amma duk wannan da kuke gani kun farko gice. Fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a wa amma ma yanfa'un nasu fayamkusu fil ard. Abinda mutanen za su amfana da shi yana nan a ban ƙasa. Da'awar ce dai ba za a daina ba. Burinsu su daina jin kalmar Allah, su daina jin kalmar tauhidi, su daina jin kalma ta sunna tana yawo a cikin al'umma. To amma wannan kuma farin cikinsu ba zai samu ba, domin duk irin sharrin da za su yi da irin bakantaran da za a yi, sai sun gama sharri din, sai ka ga Ubangiji ta'ala ya fitar a tsatsansu ‘ya'yansu da jikokinsu yau su suke karantar da sunna din, yau su suke rushe abin da suka gina mutane a kai. Saboda haka ka kwantar da hankalinka. Allah ta'ala ce law ma ta'atina bil mala'ika. Suka kalle shi suka ce wai dan me yasa baka zo mana da mala'iku ba? Ma'ana a nan wajen suna titsiye Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewar me yasa ba aiko shi tare da mala'iku ba waɗanda za su ringa ba da shaida a kansa, ta yanda idan ya ce Allah ya ce in gaya muku kaza, a gefensa ga mala'iku suna gadinsa su ce eh ƙwarai shi ya aiko shi, dama mu muna tare da Ubangiji a sama, mun zo mu ba da shaida. A aiko ka tare da mala'iku sai mu yadda da abin da kake faɗa. Shine ma'anar lauma ta'atina bil mala'ika, dan me yasa wato ainihin baka zo mana da mala'iku ba, kamar yadda suka faɗa a ayoyin da ke cikin Suratul Zukhruf. Allah ta'ala yake cewa falawla ulqiya alaihi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu al mala'ikati muqtarinin. Wato Fir'auna yake cewa dan me yasa ba a aiko shi tare da wasu mulamulai na dinare ba, mu ganka da kuɗi, irin yanda mutanen Makka suka ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama aw yakunu laka baitun min zukhrufin aw tarqa fis sama, ya zamanto mun ganka da wani katon gida irin na gani na faɗa ɗin nan. Fir'auna ya ce aw ja'a ma'ahul mala'ika, ko kuma a ce gashi da mala'iku sun zo tare, muqtarinina, suna muƙaranar abin da yake faɗa, suna tare da shi ya faɗa su ba da amsa su tabbatar da abin da ya faɗa. Saboda haka dan me yasa bai zo da mala'ika ya zame masa shaida ba? Shine a nan Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce in kunta minas sadiqin, in har kai ka kasance cikin masu gaskiya. Allah ya ce ma nunazzilul mala'ika, ku sani cewa ba ma saukar da mala'iku illa bil haqqi, face sai da saƙo na gaskiya. Wasu daga cikin malamai suka fassara lafazin alhaqqu a nan waɗanda cewa shine alƙur'ani. Ma'ana Allah ya hukunta ya tsara duk sanda ka ga mala'ika ya sauka cikin mutane to ya kawo wahayi ne zuwa ga annabi. Ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq, ba ma saukar da mala'iku sai da saƙo na gaskiya. Aikinsu shine su saukar da saƙon gaskiya. Saboda haka mala'ikun da kuke faɗa a zo da su, eh ai mala'ikun suna zuwa tare da shi, ga mala'ika Jibril nan shi yake saukar masa da alƙur'ani. Saboda haka kaga in mala'ika ya sauka, ya sauka ne da gaskiya. Idan muka ce alhaqqu a nan wajen yana nufin alƙur'ani, to sai zamanto ayar amsa ce kaɗai zuwa ga mushrikan Qurayshawa. Allah ya gaya musu cewa baya saukar da mala'ika sai da saƙo na alƙur'ani. Saboda haka ya musu albishir a nan wajen cewa duk irin abin da za su yi Allah ba zai saukar da mala'ika don ya halakar da su ba. Saboda Allah bai yi alkawarin zai halakar da wannan al'umma gaba ɗaya ba. Saboda haka ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq. Kun ci sa'a, ba ma saukar da mala'ika sai da saƙo na alƙur'ani. Ku ba mu tsara za mu saukar muku da mala'ika da saƙo wanda yake na azaba ba. Saɓanin al'ummatan da suka wuce a baya mun saukar da mala'iku sun azabtar da su. Kuna da labarin mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, kuna wucewa ta garuruwansu a lokacin da kuke zuwa Sham, kun ga yanda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya sa mala'iku suka jirkita garinsu. Faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbik. Allah ta'ala ya sa aka kifar da garinsu. Wannan Allah ya saukar musu da mala'iku da azaba. Amma ku Ubangiji mai girma ɗaukaka ba zai taɓa wato ainihin saukar muku da mala'iku don su yi muku azaba gaba ɗaya ba, don ya halakar da ku gaba ɗaya. Allah bai wannan alkawari ɗin ba. Wasu kuma daga cikin malamai suka fassara lafazin alhaqqu a nan waɗanda cewa shine al'azab. Ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqqi ay bil azab. Ba ma saukar da mala'ika, ba ma saukar da mala'iku sai da azaba. Ma'ana duk ranar da kuka sake Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da mala'iku, to a ranar za a ɗanɗana muku azaba, a ranar za ku gane kuranku, a ranar za ku san cewa shayi ruwa ne.
A ranar Allah zai halakar da ku. Kuma haka ya faru lokacin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya saukar da mala'iku a ranar yaƙin Badar, suka ringa gana musu azaba, suka ringa ɗanɗana musu azaba, suka kashe mutum 70 a cikinsu, suka raunata raunatawa, aka kame wasu daga cikinsu aka mai da su bayi. Kaga ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq ɗin kenan. Ba ma saukar da mala'iku in ba tare da me gaskiya ba, in ba tare da azaba ba. Duk sanda kuka sake mala'ika ya zo muku, to azaba zai muku. Allah ta'ala ya ce wa ma kanu idan munzarin, kuma a wannan lokacin ba su isa a dakanta musu ba. Ma'ana idan mala'ika ya zo, to ba fa maganar uzuri, ba maganar na tuba, ba maganar na gane gaskiya a ɗaga min kafa, ba maganar ɗaga kafa. Ma kanu idan munzarin, da ɗai ba za a taɓa ɗaga musu kafa ba sai an halakar da su, sai an azabtar da su. A gaba Ubangiji ta'ala ce inna nahnu nazzalna zikira, tabbas mu ne waɗanda muka saukar da alƙur'ani. Idan muka ɗauki lafazin azzikiru a nan waɗanda cewa shine alƙur'ani, Allah ta'ala ce tabbas mu ne waɗanda muka saukar da alƙur'ani. Sai zamanto amsa ce da Allah ya ba su akan abin da suka faɗa akan cewa allazi nuzzila alaihi zikir. Su a maganar su ba su faɗi wanda ya saukar da alƙur'anin ba. To a nan kuma Allah ya gaya musu cewa shi ya saukar da alƙur'anin, dan in akwai wanda yake da shakka a zuciyarsa akan alƙur'ani, to ya kwana da sanin cewa tabbas Allah shi ya saukar da alƙur'ani. Yasa ya ce inna, tabbas mu, nahanu, mu ne, nazzalna zikira, muka saukar da alƙur'ani ɗin, wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne waɗanda muka kasance dangane da alƙur'ani ɗin za mu ba shi kariya. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala zai ba wa alƙur'ani kariya daga sukar mai suka, zagin mai zagi, cin mutuncin mai cin mutunci, wato canjawar mai canjawa. Hisa wannan yana daga cikin mu'jiza ta alƙur'ani, yana daga cikin daraja ta alƙur'ani. Duk littattafan da Allah ta'ala ya saukar a ban ƙasa bai ɗauki alƙawarin zai ba su kariya ba. Shi yasa a Taura an jirkita ta, an canja ta, an shigar da ƙarerai da dama a cikinta. Injila an jirkita ta, an shigar da ƙarerai da yawa a cikinta. An yi ta edition iri-iri, zaka ji an ce ga tsohon alkawari, ga sabon alkawari. Shi kuma Allah Injila ɗaya ya saukar zuwa ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, babu wani tsohon alkawari, babu wani sabon alkawari. Amma saboda ba ta da wannan protection ɗin, sai suka samu damar caccanja ta. Amma Alƙur'ani Allah ta'ala ya ba shi kariya, kuma ya yi alkawarin zai kare shi. Ba wanda ya sai ya kwaikwaye shi, ba wanda ya sai kawo suka a cikinsa, ba wanda ya sai canja ma'anarsa, ba wanda ya sai ƙara wani harafi a cikinsa, ba wanda ya sai rage wani harafi a cikinsa. Wannan yana daga cikin mu'jizar Alƙur'ani. Aya ta gaba Allah ya ce me?
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Walaƙad arsalna min qablika, kuma wallahi tabbas mun aiko, min qablika, kafin ka, fi shiya'il awwalin, a cikin al'ummatai na farko. Wa ma ya'tihim min rasulin, kuma babu wani daga cikin manzo da zai zo musu, illa kanu bihi yastahzi'un, face sai su din sun kasance masu izgili dangane da shi. Kazalika nasluquhu fi qulubil mujrimin, kamar haka muka shayar da shi a cikin zukata na waɗanda suka zamanto mujrimai. La yu'minuna bihi, ba za su yi imani da shi ba. Wa qad khalat sunnatul awwalin, kuma tuni sunnar Allah akan mutanen farko ta riga ta gabata. Allah ta'ala a nan wajen ya faɗa yana mai lallashin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irin halin da ya tsinci kansa a ciki na suka da cin mutunci daga wajen mushirkan Ƙuraishawa. To haka sunnar take, annabawan da suka wuce a bayansa da manzanni su ma haka aka soke su, haka aka zage su, haka aka ci mutuncinsu. Allah ta'ala ya ce walaqad arsalna min qablika, kuma wallahi tabbas mun aiko, min qablika, tun kafin ka ya ma'aikin Allah, fi shiya'il awwalina, a cikin al'ummatan da suka wuce a baya. Kowace al'umma da ta wuce a baya, Ubangiji mai girma ɗaukaka ya aiko mata manzo. Wa ma ya'tihim min rasulin, kuma babu wani manzo da zai zo musu su waɗannan al'ummatai ɗin, illa kanu bihi yastahzi'un, ba sai sun kasance suna izgili ga wannan manzo ɗin. Saboda haka kai ma yau da aka yi maka izgili, aka zage ka, aka ci mutuncinka, wannan ba akan ka farau ba.
Ba a kanka aka fara ba, al'ummatan da suka wuce a baya su ma an musu haka. Manzannin 'yan uwanka da suka wuce a baya su ma an musu haka. Allah ta'ala ce kazalika nasluquhu, kamar haka muka shayar da shi fi qulubil mujrimina, a cikin zukatan kafirai. Malamai sun yi maganganu guda biyu dangane da ma'anar wannan aya. Wasu daga cikin malamai suka ce kazalika nasluquhu, damirin nasluquhu yana komawa ne zuwa kalmar da ta wuce a baya, shine al-istihza. Kazalika nasluquhu, kamar haka muka shayar da yin izgili ga manzanni fi qulubil mujrimina, a cikin zukatan waɗanda suka zamanto kafirai. Wato wannan sai ya nuna cewa kowane kafiri yana daga cikin ɗabi'arsa, yana daga cikin halayyarsa, yana daga cikin ta'adarsa shine yin izgili ga manzanninsu. Saboda haka wannan abu ne wanda suka gina a kai, suka rayu a kai, suka sha, suka kwankwada, aƙidar su ce da ba za ka iya raba su da ita ba. Kamar yadda Allah ya faɗa akan Yahudawa, ushribu fi qulubihimul ijla bi kufrihim. To yana daga cikin alamar da kake iya gane kafiri ya kai kafiri, mutumin banza, shine kaga yana izgili ga manzannin Ubangiji mai girma ɗaukaka. Wannan alama ce ta kafirci. Allah ta'ala ka kare mu. Shine ma'anar kazalika nasluquhu fi qulubil mujrimin, kamar haka muka shayar da yin izgili ga manzanni a cikin zukatan mujrimai. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, damirin nasluquhu yana komawa zuwa ga Alqur'ani. Kazalika nasluquhu, kamar haka muka shayar da Alqur'ani fi qulubil mujrimina, a cikin zukatan kafirai. Wannan kuma ma'ana sai ta zamanto abin da take nufi shine babu wani mujrimi, babu wani kafiri face yana ji a ransa cewa Alƙur'anin nan gaskiya ne, kuma in ana karanta shi baya iya haƙura da karatun Alƙur'ani sai ya tsaya ya saurara. Kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labari a ayoyin da ke cikin Suratul Ma'arij, Allah ta'ala ya ce famalil ladzina kafaru qibalaka muhti'in. Me yake damun waɗancan da suka zamanto kafirai suke zuwa gefen kasi kasa'e, anil yamini wa anil shimali idhin, ga wasunsu a dama ga wasunsu a hagunka sun yi kasake sun laɓe suna sauraron Alƙur'ani. Ayatma'u kullu imri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Kowane mutum a cikinsu yana kwaɗayi ne a sanya shi a cikin aljannan ni'ima. Kalla fafau, aljanna ta haramta a gare su, ba za su shiga ba. Wannan yake nuna maka ashe waɗanda suka zamanto kafirai ba sa iya wadatuwa da Alƙur'ani. Yasa idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana karanta Alƙur'ani din ba sa iya haƙura, sai sun zo sun yi kasake suna saurara. Lokacin da Ubangiji ta'ala ya saukar da ayoyin Suratul Rahman, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tashi yana karanta ta a gefen ɗakin Ka'aba. Haka waɗannan ru'asa'u kuffari Quraishin din, shugabanni na kafiran Qurayshawa, su Al-Walid, su Abu Jahal, su Abu Lahab, su Utaiba, su Utuba, haka suka zo suka kewaye Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna sauraron me yake karantawa, suna jin irin abubuwan da Ubangiji ta'ala ya ambata na ni'imomi a cikin Alƙur'ani, na aljanna da wuta, da irin ni'imar da ɗan adam yawa da Ubangiji ta'ala ya wa ɗan adam a cikin rayuwarsa na duniya. Suna sauraron wannan, yanda Alƙur'anin Suratul Rahman ta ratsa zuciyarsu, ta rikita kwakwalansu, ba san lokacin da suka ringa zubar da hawaye ba saboda daɗin sauraron Suratul Rahman. Har ya zamanto ana yaɗawa a gari cewa ai sun musulunta, sun musulunta. Haka Al-Akhnas yake ba mu labari, ya ce kullum in na kwanta bacci a cikin gidana sai in kasa bacci, saboda da zarar na fara bacci sai in tuna ga manzala can yana karatun Alƙur'ani cikin dare. Sai ya taso ya biyo cikin dare ya zo ya laɗe katangar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya saurari abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta na Alƙur'ani. Ya ce wata rana na fito ina cikin tafiya, kicibis sai muka gamu da Abu Jahal, kicibis sai muka gamu da Abu Sufyan ibn Harb, a lokacin bai shiga addinin musulunci ba. Ce ya me ya fito da kai? Ce a na fito zagayen gari ne. Wannan ya ce na fito don wata buƙata ta ne. Kowa yayi wa kowa alaye, suka zagaye, suka kowa ya koma gida ya sulale. Rana ta biyu haka suka zo, aka ƙara gwaram, aka ƙara haɗuwa. Ya me ya fito da kai? Ce dai na fito ne. Kowa dai ya jirga kowa, haka dai suka ƙara komawa. Rana ta uku haka. Rana ta uku Al-Akhnas ya ce kaga da Allah kada mu yi wa junanmu ƙarya, ni abin da ya fito da ni, in na kwanta bacci ba na iya bacci in na tuna Muhammad yana karanta littafin nan nasa, sai na je na saurara. Kuma na san abin da ya fito da ku kenan, kar ku yi min wani alaye, yanzu magana burin burin ta ƙare, saboda haka mita a faranti, mita a fefe, na san abin da ya fito da ku kenan. Ya je ya samu Abu Sufyan ibn Harb ya ce me yasa ba za mu imani da Muhammad ba, bayan irin abin da yake faɗa ɗin nan mun yarda da shi, ba ma wadatuwa har sai mun saurare shi, me yasa ba za mu imani da shi ba?
Wallahi ni dai ba ni da wani dalili da yasa ba zan imani da shi ba, amma ka gani ɗan gidan mulki ne, daga gidan sarauta na fito. In na ɗauki site ƙarshen ta Ƙuraishawa nan gaba ina fata in zamanto sarki a Maka, su ƙi su zaɓe ni, su ƙi su bani mulki. Saboda haka ni kwaɗayi na kenan. Ka san akwai waɗanda saboda ambition na mulki sai su ringa ɓoye kansu. Tun ne yana son addini, yana son sunna, amma saboda yana jin cewa nan gaba kaɗan zai fito takarar kansila ko takarar ciyaman na local government ko takarar ɗan majalisa na jiha ko na tarayya ko takarar sanata ko takara na gwamna ko takarar kaza, wai dole sai ya zame kansa gabarin addini don ka a ce zai islamatizing Najeriya. Saboda haka sai ya zare kansa, sai ya zamanto wani kafir kafir dai haka. Yana son dai Alƙur'anin, yana son sunnar, ya yadda da sunnar, amma dole ya ɓoye kansa. Ba don komai ba saboda ambition ɗin siyasa. Wannan raunin aƙida ne. In ka riƙe sunnar, ba abin da sunnar ba za ta yi maka ba. In ka yadda kai Ahlus sunna ne, ba abin da ba za a yi maka ba. Kuma wata bishara da za mu yi maka shine, wallahi tallahi muna gaya maka, in dai da sunan musulunci ne, Ahlus sunna sun fi kowa majority a Najeriya. Duk wata aƙida tana fitowa ne kwanta da kwarkwatarta don ta nuna kasra ɗinta a cikin al'umma. In masu zagaye da tattaki sun fito da su da 'ya'yansu da jikokinsu da matansu suke fitowa gaba ɗaya su nuna duniya ga iya adadinmu. Haka in wani occasion za a yi na wata ɗariƙa, ɗariƙar da take dimudimin ko ɗariƙar da take jan carbi, haka su ma suke fitowa su nuna yawansu. Amma Ahlus sunna ɗan tsakure kaɗai suke in ana wa'azin ƙasa. Sai kaga an ɗan tsakuro 'yan mutane kaɗan an je da su wa'azin ƙasa. Cikin mutanen da suke zuwa da sunan wa'azin ƙasa na Ahlus sunna, waɗannan al'ummar da kake gani ba su kai 1 bisa ɗarin Ahlus sunnan da suke zaune a gida ba sa zuwa wa'azin ƙasa ba. Sannan kuma ba sa fitowa da matayensu, ba sa fitowa da 'ya'yansu mata, ba sa fitowa da iyayensu mata, ba sa fitowa da yayyansu mata, ba sa fitowa da ƙannansu mata. Iya jam'u muzakkaru salimi ne kaɗai yake fitowa. Inda a ce yau za mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu, muna gaya muku a Najeriya babu filin da zai ɗauke mu. Saboda haka ka zama kai Ahlus sunna ne, ka zo mu mun tsaya maka. In dai kai Ahlus sunna ne, babu irin matakin da ba za ka taka ba. Ka daina jin tsoron kowa. In dai majority carry the vote, to mu ne majority, we are the majority. Ka kwantar da hankalinka, ka zamanto ka bi sunna sak, bid'a sam, sai ka samu ɗaukaka sak, ka hutawa kanka. Ubangiji ta'ala ya ce, kazalika nasluquhu fi qulubil mujrimin, kamar haka muke shayar da shi a cikin zukatan waɗanda suka zamanto kafirai. Al-Akhnas ya je ya samu Abu Jahal, ya ce da shi, kai kuma me yasa ba za ka bi Muhammad ba bayan mun tabbatar da abin nan da yake faɗa gaskiya ne? Me yasa ba za ka bi shi ba? Sai ce, a'a, ni matsala ta matsala ce ta gidanmu.
All across ocean and land,